Kun san tantabara tana da basira. Yanzu idan ka siyo tantabara daga Jeka da Fari ko daga Bolari ko daga Kumbiya Kumbiya ko Yarwa Gana, ka ɗauko ta ka kawo ta anguwan nan, to idan aka sake ta za ta iya gane inda aka biyo da ta, ta iya komawa. Shi yasa in za a kai ta wani wuri, in ba a so ta dawo, sai a sa ta a kwali a rufe a mata maɗuɗɗumi. To yanzu ba ta gane an sha kwana nawa aka yi, ina aka je. Shi yasa ake sa ta a cikin kwali. Saboda haka shi yaro da yake cewa zai tashi, wato tsuntsun da ke cikin kwalin zai tashi. Shi ko jami'in tsaro da aka ce zai tashi, me ake tsoro ya tashi? Bom. Shi yasa ya ta kai shi. A cikin garin Kaduna mota ta ɗebo jami'an tsaro da bindigogi ana wiwi, sai ga wasu matasa akan mashin a guje da wata leda, sai suka jefa a cikin motar. Kawai sai a ga wata leda da wasu ƙurulai ta faɗo cikin mota. Wallahi kamin motar ta gama fakin duk ba kowa a ciki, kowa ya dirko daga sama. Direba ya samu ya yi fakin, duka aka watse. Aka je to a je a ɗauko anti-bomb squad. Aka zo suka fara aune aune tun daga nesa, an ɗaura kyalle ariyar, babu mai matsuwa kusa da wurin. Da haka da haka har aka iso. Da aka kwance leda sai aka ga albasa shi a ciki. Ashe wasu daga yara ne suka sa albasa a cikin leda, suka zo suka jefa musu leda da albasa a cikin mota. To wannan abin da zai gwada muku shine zaman lafiya shine abin da ya fi komai muhimmanci. Wannan dalilin da yasa da aka zo yin sulhu Hudaybiya, duka ka'idojin sulhu zalunci ne, ba gaskiya a ciki, an zalunci musulmai ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga su yi haƙuri da wannan babakere da aka yi don a samu zaman lafiya ya fi alheri wa da'awa akan a ci gaba da rikici. Kuma da aka dan samu wannan zaman lafiyar da bai wuce shekara ɗaya ba, yaɗuwar da addinin musulunci ya yi a wannan shekarar guda ɗaya ya fi yaɗuwar da musulunci ya yi a cikin shekaru masu yawa. Saboda shi musulunci sai an zauna lafiya ya fi yaɗuwa, domin ideology ne da ake karantar da shi. Karatu kuma ba a yi shi ma balle a gane shi sai ana zaune lafiya. Shi yasa za ku ga ni'imomi da Allah ya yi wa Qurayshawa suna da yawa, amma ba ni'imar da Allah a Ƙur'ani mai girma ya ta yi wa Qurayshawa gori akan ta kamar ni'imar zaman lafiya. Daga cikin ayoyin da suke tabbatar da haka, Allah maɗaukin sarki yake li'ilafi Quraysh.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Qur'ani sake cewa awalam numakkin lahum haraman aminan.
أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah maɗaukin sarki irin wayannan ayoyi da yake nuna zaman lafiya da Qurayshawa suka samu, suna ake bautawa ba ɗakin ba, Ka'aba ba a bautata. Da za ka je ɗakin Ka'aba ka yi sujada, ka yi sujadar ne wa ɗakin ko ka yi sujadar ubangijin ɗakin? Ka yi sujadar ubangijin ɗakin, shi ya baka umarni ke sujada a wurin. Kaman an tambayi Allah, ya Ubangiji, saboda wani dalili? Sai Ubangiji ya ce, Ubangiji nan da aka ce shi kadai za ku yi wa sujada shine fa allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, shine wanda ya ciyar da su daga yunwa sannan ya amintar da su daga tsoro. Malamai suka ce wannan su ne manya-manyan ni'ima da ƙasa take samu. Duk ƙasar da ta rasa waɗannan ni'imomi guda biyu, to wannan ƙasa ba ƙasa ce ta zama ba. In ka samu damar tattare naka ya naka, tattara ka ƙara gaba. Wasu abubuwa take a da Idan ana zafi ka samu mutane ƙofar gida ko ina an fito da tabarma, wasu garuruwan har da mata, ba kuma abin da zai faru. Ta yanzu fitar da tabarma ka kwanta a ƙofar gida. Wasu wuraren cikin gidan ba zai kwantu ba balle ƙofar gida. Abu na biyu, a samu security na abinci, ya zama babu yunwa a ƙasar, kowa zai iya samun abinci sau uku a rana ya ci. Wannan ni'ima ce da Allah ya wa garin Makka, kuma har yanzu ni'ima tana nan. Har yanzu idan ka je ka garin Makka, ɗan Makka abinci bai cikin ajandar shi, babu wanda bai fi ƙarfin abinci ba, ba kuma abinci garau-garau irin wanda kake ci ba. Ɗan Makka, ɗan Saudiya, ba wanda bai fi ƙarfin da safe ya haɗa shayi ya juye gwangwanin madara, a fasa mai kwai kamar guda bakwai in zai iya cinyewa, da ɗimimin biredi da wata 'yan miya da 'yan kaji-kaji a ciki. Ba wanda ba zai iya wannan ba. Ba ɗan Saudiya da rana ba zai iya cin shinkafa da kaza ba, babu shi. Babu ɗan Saudiya da daddare ba zai iya cin wannan ba, da 'ya'yan itatuwa, babu wanda ba zai iya wannan ba. Ba ɗan Saudiya da ba zai iya sayan juice ya sha in ya gama cin abinci ba. Allah ya wadata ƙasar da abinci. Shi yasa za mu je aikin hajji, mutum miliyan 3.5 su taru a garin Makka, amma ko kaza ba za ta ƙare ba, balle ruwan sha. Ko kaza ba za ta ƙare ba, sai dai ku ci ku gaji ku baro ta a can. Abu na biyu, zaman lafiya. Ko ƙarfe nawa na dare, amma fi yin tafiya da daddare. Tafiya da rana ƙauyenci ne a Saudiya. Sai da yaushe? Sai da daddare. Baka tsoron kowa sai Allah. Muna garin Jidda tare da iyalina, mun sauka wani hotel Crown Plaza. Mun shiga cikin garin Jidda, mun ɗan yi wasu siye-siye, mun dawo hotel. Tana da waya iPhone, sai ta manta wayar a cikin tasi da ta kawo mu. Ba mu gane ba sai da muka shiga ɗaki sai muka ga babu wayarta. Na ce, na kika jefar? Ta ce cikin motar da ta kawo mun nan. Na ce kin tabbatar? Ta ce na tabbatar. Dan bayan na shiga motar na ɗauki wayar na yi amfani da ita. Sai na ce mata ai ba za ta bata ba. Ta ce ba za ta bata ba, wannan ka ai mun rungume kaddara. Na ce a Najeriya ake wannan. A nan kaddara mai kyau ce. Mu je mu yi rahoto a reception na hotel. Muka sauka, na je reception, na ce iyalina ta manta wayarta a motar da ta kawo mu. Tasi ce kawai muka ɗauka a cikin gari. Iya abin da suka tambaye ni shine motar da ta kawo ku ta shigo cikin hotel da ku ko a wajen hotel ta aje ku? Na ce a sai da aka buɗe gate na hotel muka shigo bakin ƙofar reception, a nan ta yi parking muka sauka. Sai aka ce za ka iya gane ƙarfe nawa sanda kuka zo? Na ce eh, zai iya zama kamar daidai lokaci kaza. Abin da aka ce to shikenan ku koma ɗaki za a kawo muku wayar. Na ce ban gane za a kawo mana wayar ba. Da muka koma ɗaki, wallahi in Allah ya yarda ba a minti 40 ba sai muka ji ana kwankwasa ƙofar ɗaki. Ina buɗewa sai ga ma'aikacin hotel, dan sun karɓi lambar ɗaki mu daga ƙasa. Ina buɗewa ya miƙo min waya. Na ce an ganta ne zai yi godiya, shi har ya juya ya kama hanyar sai ya tafi. Sai nake tambaya, sai ka ce wani ifritun minar jinni aka tura ya ɗauko. Yaya aka yi haka? Sai suka ce ai abin da ya sa muka tambaye ka motar ta shigo da kunan ciki domin mu san wace kyamara za mu duba. Kyamarar da mota ta shigo ciki ko bata shigo ba daga waje ne, mu duba kyamarar da ke ɗaukan waje. Abin da ya sa muka tambaye ka za ka iya gane kirdadon time ɗin da kuka shigo? Na ce ina jin daga ƙarfe kaza zuwa kaza dai haka ne muka shigo.
Saboda sai mu dubi kyamara zuwa wannan lokacin. Duk motar da ta shigo nan, to kyamara za ta ɗauki hoton lambar motar. Saboda haka muna dubawa muka ga daidai wannan time ɗin ga motar da ta shigo, ga lambar motar na ɗauka, ga ku kun fito daga cikin motar kun shiga cikin hotel. Iya abin da muka yi, muka kira hukumar 'yan sanda, muka ce akwai mota mai lamba kaza ta kawo fasinja a hotel ɗinmu, fasinjan ya manta waya a cikin motar. Shi direba bai ma san an manta wayar ba. Casting wa dukkan direbobin da suke aiki a wannan ta hanyar hukumar direba da ke cikin Jidda wanda tasi yake yi yana cikin rukunin waɗannan, ya samu saƙon mota mai lamba kaza an manta waya a ciki, direban duk inda yake tsaya ya duba kaza. Direban ya tsaya ya dudduba, yana ba su labarin cewa sai da duba a seat ɗin baya, sai ga wayar ta faɗi haka tana ƙarƙashin seat. Nan take ya ɗauko, aka yanke abin da ake, aka cika umarnin doka, aka zo aka kawo. Duka cikin minti 30 zuwa 40 an gama harkar, wayar mu har ta dawo hannunmu. Idan a Najeriya ne, ba waya ba, ko ita matar tawa mai wayar aka ɗauke ba za a gano ta a wannan lokacin ba. A irin nan ne ɗan adam ke rayuwa ya ji cewa rayuwa yake yi, bai da taraddadi, bai da tsoron komai, saboda ya samu kwanciyar hankali. Shi yasa Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan. Daga gorin da Qur'ani yake yi wa Qurayshawa shine ya zaunar da su a wannan harami amintacce. Shine harami na ina? Harami na Makka. Idan Allah yana so yi wa ƙasa uquba, abin da yake farawa da shi shine ɗauke musu zaman lafiya. Allah ya ce wa daraballahu masalan qaryatan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wa daraballahu masalan qaryatan. Allah ya buga misalin wata alƙarya. Wallahi alƙaryar ne sai ka ɗauka Najeriya ce. Allah ya ce kanat aminatan mutma'innatan. Da alƙarya ce amintacciya da take zaune lafiya, in ji Allah maɗaukin sarki. Ai wannan lokacin da zaka tashi tun daga Lagos har ka shiga garin Maiduguri baka tsoron kowa sai Allah. Sai dai ka tsoron mota ka tafi. Zaka tashi tun daga Sokoto har ka shiga Port Harcourt baka tsoron kowa sai wa? Sai Allah. An yi wannan lokaci ne. Ƙasa na zaune lafiya, ba san me ake cewa tashin hankali ba, ba san kidnappers ba, ba san Boko Haram ba, ba san bandits ba. Lafiya kalau ake zaune. Kanat aminatan mutma'innatan. Allah ce ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Alƙaryar kuma arzikinta yana zuwa mata a wadace daga kowane wuri. Ai lokacin da Najeriya arzikin ma ba san ya za a yi da shi ba, ba san ya za a yi da shi ba. An yi lokacin da idan ka ba da naira 1 za a baka dala Amurka 2. Kuma a baka ɗan canji. Yau idan ka ba da, in za ka dala Amurka 1 Sai ka tara nerorin Najeriya naira 1,000 da wajen 500 a baka dala Amurka kwara ɗaya. Nisan ya fi nisan tsakanin sama da ƙasa. Ya fi nan. Yau 'yan Najeriya masu samun abinci su ci su ƙoshi sau uku a kowace rana su ne kashi 20 cikin 100. Kashi nawa? 20 cikin 100. Kashi 80 ba wanda yake cin abincin da ya kamata a ci ba. Da safe zai samu waina da miya, ko ya samu koko da ƙosai, ko ya samu ɗumame da kunu, ko ɗan wake da mai da yaji a haɗa shi da kan ɓarawo. Amma dai zai cika cikinsa tatil ya ƙoshi. Da rana zai samu ƙato da lage ya cika cikin shi, ko ya samu tuwo ko dafa duka. Da dare zai samu tuwon miyar kuka ya ci ya ƙoshi. Ya ƙoshi da safe, ya ƙoshi da rana, ya ƙoshi da dare. Ba yi magana ya samu 'ya'yan itace ba, ba yi magana abinci balance diet ba ne. Don a ƙa'idar cin abinci ta duniya, idan shinkafa ce za ka ci, to ana so shinkafa ta zama ita ce 1 bisa 3 na abincin. Wannan ita ce ƙa'idar lafiya. Ɗaya bisa nawa? Uku na abincin. Nama shi ma ya zama yawansa daidai da yawan shinkafar, shi ma 1 bisa 3, protein kenan. Sannan sai ganyayyaki da za a musu haɗi na musamman, eh? Su ma su kai yawan shinkafan 1 bisa 3. To nan da shinkafa ba za ta maka illa ba. Su waɗannan idan suka haɗu suka murza ta suka yamutsa ta, sai su baka dukkan sinadaran da kake buƙata, ita kuma ta baka ƙarfin kuzari da kake buƙata. Wannan shi ne ƙa'idar cin abinci. To ba a bi wannan ba. Sannan kamin ka ci abincin kuma ana so ka samu 'ya'yan itace ka taɓa, ba wai bayan ka gama cin abincin ba. In ka gama cin abincin kuma ba ruwa ake so ka sha ba, ana so ka ɗan sami green tea ko Earl Grey ko chamomile ko shi ne akalla ka ci 50,000. Ai banda ci 50,000 ba a ƙara cin abincin duniya bai ba da balance sosai ba, bai ba da balance sosai ba. Ku je manyan, ku je restaurant a waje, sai ku zauna ku huɗu misali a Ingila, ku ci abinci a kawo muku lissafi fan 200. Fan nawa? Fan 200 da sai ga kaman ba wani kuɗi ne ta kai kara karya ba. Duk fan ɗaya naira 2,000 ne. Fan 200 ya zama nawa? 400,000. Wannan babu almubazzaranci a ciki. Kun ci naira 400,000. Ku huɗu kowa cinye naira 100,000. To a zama ɗaya. To mu yanzu akwai wanda albashin nasa ma bai kai 100,000 ba. Akwai wanda shi in ka bashi naira 100,000 yanzu, inda yana da 'yan shinkafa da 'yan masararsa, to wannan watan yana ga ka sallame shi. Wannan 100,000 za a yi kokowa da ita zuwa ƙarshen wata.
Kuma babba ne.
Oh, shi ma wannan mai dama dama ne. To kashi 20 cikin 100 da ke samun abinci. Sauran kashi 80 daga N101 sai N011 sai N110 da N001 da N010 da N100, kai in ta yi zafi ma akwai N000. Duk akwai su a Najeriya. Ana sallah a masallaci, wani dattijo ya faɗi. Hankali ya tashi, aka ɗauke shi kamar zai mutu. Aka ce maza aka kira likita. Aka zabura kamin a je kira likita, sai wani ce to kamin likita ya zo, Shagon nan ana sai da daban mafura irin ta roba, a karɓo masa ko roba guda ɗaya fara gwadawa. Sai wani abu shi tana rufe mutane baki, ana magana nemo likita, kana magana nemo safara. Mara lafiya ya ce ku saurari shawarar da mutum da ba. Shi ne da kansa ya ɗago kai ya ce ku saurari shawarar mutumin nan tana da kyau. Kuma haka aka yi, da aka masa wata karamar jarka ta fura ya shanye sai miƙe. So idan Allah zai turo wa jama'a bala'i, kun ji abin da yake samun su. Gagarin nan kanar qaryatan aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Amma maimakon su gode wa Allah, fa kafarat bi an'amillah, sai suka butulce wa ni'imar Allah. Kalmar kafirci a wannan aya tana nufin butulci. Suka ƙi su gode wa Allah, suka yi wa Allah butulci. Babbar hanyar yi wa Allah butulci muna faɗa ba mu sani ba. Ba abin da ke fusatar da Allah kamar Allah ya maka ni'ima kuma sai kai amfani da ni'imar ka saba mashi. To ba butulci wajen Ubangiji kamar wannan. Kana tafiya da kafa, Allah ya ji tausayin ka ya baka mota, wai kuma sai aka ka ɗauko matar banza a cikin motar. Ga wani liman ne ma ko ladan yana tafiya da kafa bai da ko keke. Kai Allah ya girmama ka, ya ɗauke ka, ya ɗora ka akan mota, wai yanzu kuma da motar za ka yi amfani kuma ka saba wa Allah. Da Allah mafiya yawan manema mata a Najeriya masu motoci ne kuma masu tafiya da kafa? Fa kafarar bi an'umillah kenan. Allah ya baka waya handset babba mai tsada, wani ya fama da yan Nokia yana ɗaure ta da robali, in ta faɗi ƙasa sai an yi kamar minti 30 ana tattaro ta, ana ƙoƙarin ɗaurewa, ana gwadawa a ga za ta ansa ko ba za ta ansa ba. Amma maimakon kai amfani da wayar wajen biyayya ga Allah, sauraron Qur'ani, koyon hadisai da abubuwa masu amfani, kuma sai zama har yanzu wayar da ita za ka yi amfani Allah za ka sabawa. Wannan shine fa kafarat bi an'umillah. Allah ya ma arziki, ka yi daraja cikin mutane, maimakon ka yi amfani da arzikin ka nemi aljanna, ka kyautata wa al'umma, kuma da arzikin za ka yi amfani ka saba wa Allah. Shine fa kafarat bi an'umillah. To ya Allah ya da wannan alƙarya? Allah ce fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya ɗanɗana mata tufafin yunwa da tufafin tsoro. Me yasa aka ce aka ɗanɗana musu tufafin yunwa da tsoro? Yanzu idan ka hangi mutum daga nesa, kamin ka gane mutumin nan kan ɗan ladi ne ko ɗan asabe ko alhaji na Allah, me za ka fara ganewa? Shine farar riga ya sa ko baka ko bulu. Haka ne? Sai ka fara gane tufafin da ya saka kamin ma ka gane mutumin wane ne. Tufafi shine yake fara ba mutum identity idan aka hange shi daga nesa. To su waɗannan mutane da Allah ya turo musu yunwa da tsoro suka shiga bala'i, idan ka hangi mutum daga nesa kamin ka gane wane ne, sai ka gane mutumin da cikin yunwa yake. Kamin ka gane wane ne, sai ka gane cewa a firgice yake. Shi ne ma'anar fa za ka hallahu libasal ju'i wal khawfi. Kama an tambayi Allah, saboda me ka musu wannan ya Allah? Allah ya ce li lamu ta'lil. Malaman Kanawa suka ce ba da banza ba, ba haka Allah ya musu wannan ba. Sai Allah ya ce bima kanu yasna'una. Sai aka an musu wannan ne saboda abin da suka kasance suna aikatawa. A wajen ma'ana tana ba da ma'ana irin ta lamu ta'lil, wato abin da suka kasance suna aikatawa shi ya jawo musu, ya jefa cikin wannan bala'i. Allah ka gafarta mana. Abin da nake so in gwada mana shine farko abin da ɗan adam yake buƙata shine zaman lafiya.
Bayan ya samu kwanciyar hankali, abu na biyu shine abinci. Eh? Abinci da me? Zaman lafiya. A lokacin za a samu damar bautar Allah Madaukakin Sarki. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne muka rasa a Najeriya. Su muka rasa a Najeriya. Wanda ya fi hatsarin rashin zaman lafiya. Don in ba zaman lafiya, abinci ba za ka yi ci ba. Ba za ka yi me ba? Ka ga da adam ke son kuɗi, yana iya gudu ya bar kuɗi idan ba zaman lafiya. Ba Najeriya kaɗai ba, duk ƙasashen musulmi ne ake so a mai da su haka. Wasu ƙasashen an riga an samu nasara, kamar Sudan. Kamar ina? Ina ma a ce ka taɓa zuwa Sudan, ka san yadda take. Ina ma a ce ka taɓa zuwa capital na Sudan, Khartoum. Ka san ya Khartoum take kamin a yi rigimar da aka yi a jefa ƙasar cikin bala'i. Jami'o'i kawai, universities da ke cikin garin Khartoum, an ce ka ƙirga su an haɗa ka da aiki. Manya-manyan jami'o'i daga Najeriya kawai akwai ɗalibai da adadinsu ya kai wajen ɗalibai sama da 10,000 masu karanta ilimin likitanci kawai a Sudan. Ba masu yin sauran fannoni ba. Ba masu yin sauran fannoni ba. Manya-manyan jami'o'i. Yau idan ka shiga Khartoum, ba sai an faɗa maka makabarta ka shiga ba. Ba sai an gaya maka ka shiga makabarta ba ne. Kana iya bin layi tun daga farkonsa har ƙarshensa ba ga ɗan adam ba. Yanzu aka ce ana so ka je ka samo biro a cikin jami'a, ba za ka iya samu ba. Zauna babu ita. An kwashe, an ƙona abin da za a ƙona, an lalata abin da za a lalata. Yanzu sati 3 da suka wuce, irin kisan gillan da aka yi a Sudan, ba mu san irin wannan ta'addancin a tarihin duniya ba, kuma duk duniya tana kallo. Kun san wani abu? Daga ina aka fara rigimar duka? Gwamnatin Sudan ta ƙara farashin biredi. Farashin biredi. Da wannan aka zuga matasa, Turawa suka zuga matasa, aka samu wasu masu jarabar ko da bala'i, su kuma sai sun yi mulki. Dukkan su ba musulmai ne, ba kafiri a cikinsu. Dukkan su musulmai ne. Duk kisan nan da aka yi ce muku a yi, musulmi ne ya kashe musulmi. Ba inda arne ne ya kashe arne. Musulmai ne su yasu. Aka fara zanga-zanga, ba daina zanga-zanga ba har sai da aka hamɓarar da gwamnati. Yanzu an hamɓarar da gwamnati, aka kamo shugaban ƙasa dattijo, aka wulaƙanta shi, aka ɗauro shi a cikin wata kanta. Talakawa na jifa da fiya wata da takalma, ana watsa yashi. To su dama waɗanda suka kunno fitinar, ba wai damuwarsu a kafa gwamnati ne damuwarsu ba, ƙasar ake so a rusa gaba ɗaya. To ba shi kenan sai a daina zanga-zanga, ƙasa ta zauna lafiya ba? To ba daina zanga-zangar ba. Yanzu waɗanda ake so su shigo sun shigo. Aka ci gaba da ƙone-ƙone. Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi jagorancin zanga-zangar, shi ma ya tara nasa matasan masu yawan gaske. Aka yi ta bala'i da gwamnati. Ƙarshe aka shigo aka ce to a zo a yi sulhu. Kai shugaban ƙasa, eh, kai jagoran 'yan tawaye, zo ka zama mataimakin shugaban ƙasa, ku haɗu a gina ƙasa. Zauna lafiya ba. Waɗanda suka kunna wutar ba shi ne buƙatar su ba. Sai da aka zo aka jeho da bala'i tsakanin shugaban da mataimakin.
Ƙarshe aka raba sojojin ƙasar, waɗannan na goyon bayan
shugaban ƙasa.
Ƙasar da nake da ku. Yanzu yau idan aka ce an daina yaƙin, an baka ƙasar ka shugabance ta, babu wanda aka hada da bala'i kamar kai, ta ina zaka fara? Abin da aka yi a Libya kenan. Libya, Gaddafi, Afirka ba taɓa shugaban da ya taimaki jama'a sakaman shi ba. A ƙasarsa ce tun daga nazari kai firamare har kai digiri, gwamnati za ta ɗauki nauyinka. Ba ƙasar da ake wannan kamar sai Libya. Tripoli, babban birnin Libya, ba gidan da ba su da mota. Ba gidan. Kama a ce Gombe, ba gidan da ba su da mota. 'Yan ƙasa gwamnati ke gina musu gidaje. Wutar lantarki kana iya cewa kyauta ne. Man fetur da shi da ruwa kusan ba su da bambanci. To amma ya saba da Turawa. Sai da aka zo aka kunna masa fitina, aka ce ya danna haƙƙin mutanen ƙasa. Su tashi su kwaci haƙƙinsu. Ƙarshe aka zo aka fara zanga-zanga. Dama Turawa abin da suke buƙata kai ku fara. Da kun fara sai ana kashe farar hula ba bisa ka'ida ba, za su turo sojoji su domin kare farar hula. Sojojin da za su zo su za su rinƙa yin kisan gilla da bala'i da ba taɓa gani irin shi ba. Ba taimakon ku za su zo ba, kashe ku za su zo. Sai gashi Gaddafi da iyalansa da ɗansa da jami'ansa, saboda wuta ta yi wuta, a cikin kwalbati suka buya. Daga kwalbati aka rinka zaro su ana kashewa. Daga kwalbati. Har yau ƙasar ba su san inda suke ba. Najeriya an ɗana mana wannan tarkon iri-iri saboda karatun Ƙur'ani da addu'a, Allah bai ba su ne dama ba har yanzu. An ɗana ba ɗaya ba, ba biyu ba. Allah yana tsare ƙasar. Boko Haram ƙirƙiro mana ita ake. Kuma mu musulmai ake targeting 'yan arewa. Shi yasa da aka ƙirƙiro ta sai aka kawo ta ina? Arewa, ba kai ta Lagos ba, ba kai ta Enugu ba, aka kawo ta arewa. Arewa aka kawo ta. Kwanan da Trump yake cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. A matsayinsa na Kirista ba zai bari ana kashe 'yan uwansa ba. Zai zo ya ƙwace su. Ya gama da 'yan ta'adda. Maganarsa ta farko kenan. Maganarsa ta biyu, sai ƙara komawa baya. Ya ce ai dama zalunci ne da rashin gaskiya. Ya za a ce a Najeriya musulmi shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa musulmi? Sai ƙara faɗaɗa rikicin. Sai ce ai dama shari'a musulunci da aka yi shekaru aru-aru da suka wuce, ai zalunci ne, dole a je a kamo waɗanda suka fara kawo shari'a musulunci a hukunta su, da gwamnonin jihohin da aka taɓa yin shari'a musulunci. Aka ƙirga wajen jihohi guda 12. Da Allah yanzu wannan maganar ana kashe Kiristoci da damuwarsa ko da ajandar sai zo? Me sai ce ajandar? A ƙarar da musulmi. Da ajandar sai zo. Tambaya ta farko, idan kishin Kiristoci ne yasa zai zo, kishin Kiristoci shine yasa zai zo, to ga tambaya: a gabansa Isra'ila ta rinka kashe Falasɗinawa. Isra'ila nan Kiristoci ne ko Yahudawa ne? Yahudawa ne. Falasɗinawan nan musulmai ne da Kiristoci. Yahudawa na kashe Musulmai da Kiristoci. Ya taba cewa abin da Isra'ila ta kuskure ne? Ya taba cewa Isra'ila na kashe masa 'yan uwa a Gaza? Sai da aka kashe mutum 70,000 a Gaza, mutum 70,000, kuma babu ruwansu da musulmi ko Kirista, kan mai uwa da wabi kawai ake. An je asibiti an jefa bom, an je makarantar nazari an jefa bom, yara ƙanana da suka mutu Allah kaɗai san iyakarsu. An je asibitin haihuwa, yara ƙanana a cikin kwalba sama da 100, aka kashe likitocin asibitin gaba ɗayansu, aka bar yaran a cikin kwalaben suka mutu. Duk wannan a gaban Trump. Kuma yaran nan ba musulmai ne duka ba, akwai wa? Akwai Kiristoci, amma bai taba magana ba. Sai ce zai zo ya taimaki Kiristocin Najeriya. Kiristan Najeriya yana da hankali, Trump zai zo taimakon shi ne? Ba abin da zai kawo shi ba kenan. Ba abin da zai kawo shi ba kenan. Tambaya ta biyu shine zai yaƙi jihohi da ya ƙirga jiha 12 a arewacin Najeriya saboda sun yi shari'a musulunci. Bai yarda a shari'a musulunci ba. Da labarin tambaye ku, suwaye manyan ƙawayen Trump a duniya? Na farko Saudiya. Ko kada nake? Saudiya. Yadda Trump yake sauraron Muhammad ibn Salman, to da oshi tana da riba ba zai saurare ta ba. Saboda yana samun me? Kuɗi daga Saudiya. Da Allah, Saudiya shari'a musulunci ake kuma shari'a musulunci ake ba? A ban gane ba. Mu wannan shari'a ta mu ma da ba san inda ta taso ina ta balle inda ta tafi ba. To yanzu sai shari'a ake shari'a musulunci a Najeriya ko bai kafa ɗayan ba. Amma Saudiya me ake yi? Shari'ar musulunci ake 100%. Kuma su ne manyan ƙawayen shi. Bai ce zai je yaƙe su ba, sai ce zai zo yaƙi Najeriya ana shari'ar musulunci. Kai Kirista Najeriya, kana da hankali ko kai da wannan? United Arab Emirates da me suke shari'a? Shari'a musulunci. Jihohi da dama irin su Sharja, su 100% suke shari'a musulunci a jihar su. Su ne manyan ƙawayensa. Ƙasar Qatar, ko kwanaki ya je sun ba shi jirgin sama. Dala shari'a me yake a Qatar? Su ne manyan ƙawayensa. Hatta sulhun da aka yi wa Amerika da Iran, sarkin Qatar shi ya jagoranta, babban amini shi, don a zauna lafiya. A'a, oh, duk ƙasashen da ke shari'a musulunci su ne manyan aminanka, sai kace za ka zo ka yaƙi shari'a musulunci a Najeriya. Wannan akwai nuna mutane ƙwaƙwalwa ce. Sannan yanzu misali ka ce Tinubu yana kashe Kiristoci, da Allah ko ɗan Najeriya da hankalinsa zai kama? Da Allah bari tambaye ku, musulunci ajanda Tinubu ne? A dai gwamnatance ajandar sa ce? Na yadda musulmi ne shi, amma a gwamnatinsa musulun Islam shine ajandarsa? Kashim Shettima, Islam shine ajandarsa a wannan gwamnati? Da aka yi taro mai Kashim Shettima ya ce dalilin da dubu ba mun zo gwamnati wakiltar musulmai ba ne, mu mun zo wakiltar 'yan Najeriya ne. Musulunci ya ce sarki musulmi ga ya ce a Sokoto shi ke wakiltarsa. Kiristoci kuma ya ce kan shugaban kan da yake wakiltar su. Gwamnatin sa ba wakiltar Kiristoci take ba, ba wakiltar na'am. Tsarin mulkin Najeriya ma haka ya faɗa. Ya ce Nigeria is a secular state. Me ake nufi da secular state? Duk da kalmar secular bata fito a ciki ba, Saboda constitution ya yi magana akan non-adoptability of any religion as a state religion. Najeriya ba ta yadda a ɗauki wani addini a ɗabbaka shi a matsayin addinin ƙasa ba. Constitution na Najeriya abin da ya faɗa kenan. In ji constitution na Najeriya. Tinubu kuma da wannan constitution ne yake aiki. Sannan tambaya ta biyu, idan Tinubu gwamnatinsa za ta kashe Kiristoci, da wa ya kamata ya fara? Da matar shi. Matar Tinubu musulma ce ko Kirista? Ba ma ordinary Kirista ba, pastor ce. Kuma duk shekarun da suka yi, Tinubu bai taɓa bata haushi ta yaji ba. Shi ma ya faɗa da bakinsa, ya faɗa, ya ce ga matata na Kirista ce, ku tambaye ta, na taɓa ce mata ki ba addinin ki na Kiristanci ki shigo addinin Musulunci? Ta ce ba taɓa gaya mata ba. Ya ce ba taɓa gaya mata ba. Idan ta ga Kiristancinta za ta yi, in kuma tana sha'awar Musulunci, to ina murna ta shigo, amma dai ni ban taɓa ce mata bar addinin ki ki shiga nawa. Ƴaƴan Tinubu akwai Kiristoci ko babu? Su suka fi yawa, su suka fi yawa, amma dai akwai musulmi, sabanin wasu da suka ɗauka cewa bai da ɗa musulmi. Cikin 'ya'yansa akwai Yinka, musulmi ne. Ko kwanaki mun je Lagos tare da shugaba, ya ji labarin mun zo, ya taho har hotel ya zo ya gaida mu, kuma musulmi ne. Musulmin ba an ka shi mai san musulunci, yana alfahari da shi musulmi ne, da jallabiyarsa da hularsa. Amma dai suwa suka fi yawa? Kiristoci. Da musulman da Kiristocin, su waye ne suka fi bayyana a gwamnatinsa, waɗanda ake ganin ana wasar-wasar tare da su? Kiristocin. To kenan idan ka ce Tinubu yana faɗa da kai, ba wannan ba, daga ina Tinubu ya fito? Daga jihohin Yarabawa ko inda ake cewa South West. Ya fito daga Yarabawa. Musulmi sun fi Kiristoci yawa. Musulman Yarabawa suke da wajen kashi 60 cikin 100, kashi 55 zuwa 60 cikin 100. Kiristoci ne ke da kashi 40 zuwa 45 cikin 100. Musulman sun fi yawa. Amma jihohin Yarabawa, ministoci da Tinubu ya yi, musulmi ne ba minista wuri? Idan akwai minista guda 10 daga jihohin Yarabawa, to ana magana musulmi kwara ɗaya ko kwara biyu, kwara ɗaya ko kwara biyu a cikin ministoci 10. Wannan shine yake kashe Kiristoci a fa yankinsa inda musulmi sun fi yawa. Ba 50-50 ya raba ba. In akwai minista guda 10, to bai wuce kwara ɗaya ko kwara biyu ne musulmi ba. Amma ba musulmai ba su ce Tinubu ya danne su ba. Sai daga nan za a samu fasto ya tashi ya je majalisar dokoki ta Amerika da sunan jami'in addini ya riƙa shirga ƙarya. Kawai ka ga wani mutum ya taso malam mai kama da 'yan wuta, ya zo riƙa shirga ƙarya. Sannan kai da ka fito daga jihar Benue kana magana wai ana kashe Kiristoci a jihar ka. Jihar Benue musulmai kashi nawa ne cikin 100? Ba su wuce kashi 20 cikin 100 ba, kashi 80 Kiristoci ne. Kashi 20 da suke kashe kashi 80. Wannan wani rashin hankali ne. Sannan 'yan Boko Haram Kiristoci suke kashewa? A ina suka fito? A jihohin musulmai. Ko kwanan nan wani Ibo, wani Kirista Inyamuri, ya ce to ni a Maiduguri nake, duk kashe-kashen da aka yi a gaba na aka yi. Ya ce idan an kashe mutum 10, to da ƙyar za ka sami Kirista kwara ɗaya ko kwara biyu a ciki a duk kisan da aka yi a jihar Borno.
Ya ce ana iya kashe mutum 10 ma ba Kirista ko ƙwara ɗaya ciki. Wannan wanda ba musulmi ba ne ke faɗin wannan magana. Sannan bandits, Kiristoci suka kidnapping? Suna kidnapping har da Kiristoci, amma kamin su kidnapping ɗin Kirista ɗaya, sun yi kidnapping ɗin musulmi masu yawa, domin a inda suke operating, wuraren da Kiristoci suka fi yawa ne, abin da wuraren da musulmai suka fi yawa ne. Saboda haka victim ɗin musulmai ne, su ake kashewa, su ake ƙonawa gidaje. Amma kuma ga wani wai sai ya amfani da wannan damar kuma shi har yanzu domin ya ƙara banko wani abin ban haushi. Wanda ya je gama wannan jawabin, wai sai kuma gashi ya rubuta takarda yana so ƙasa America ta bashi asylum. Wato ya kunna wa Najeriya wuta, shi kuma ya tsallaka ya koma America. Akwai adalci a wannan? Ba shi ba da haushi ba, sai ga wani babba shi ma da sunan addinin Kiristanci yana jawabi a tasha, duk duniya suna kallon shi, cewa musulmai ne suka kirkiro Boko Haram don su hamɓarar da gwamnatin Jonathan, shi yasa suka kirkiro Boko Haram. Da labarin tambaye ku, Boko Haram a gwamnatin Jonathan ne aka fara ita ko a gwamnatin Yar'adua? Tun zamanin Obasanjo aka fara. Obasanjo zai ɗau mataki, wasu munafakai suka ce, "Dan me zaka ɗauki mataki? Wanda suna mana abin da muke so mu musu." Da suka ce a daina demokuraɗiyya, da musulmi daina demokuraɗiyya, za a daina demokuraɗiyya a Najeriya na kashe ce suwa za su yi? Ya ce mu Kiristoci za mu yi. Ce to me damuwar ka ciki? Da suka ce a daina karatun boko, za a daina karatun boko ne? Ɗan musulmai suka daina karatun boko, suwa za su yi? Kiristoci na ce to wanda yake mana aiki shi yasa yake ɗauki mataki a kai. Amma a zamanin Yar'adua, a lokacin ne Boko Haram ta yi ƙarfi, kuma a lokacin ne aka fara yaƙi da su, a lokacin aka kashe Muhammad Yusuf, lokacin Jonathan ya hau zaɓe. To kuma ka ce an ƙirƙiro saboda a hamɓarar da gwamnatin Jonathan. Babban mutum ba tasha duk duniya na kallon shi yana kwanta da ƙarya, saboda shi yana ga ribarsa a cikin kar a zauna lafiya ta ce. Kun san me ake buƙata yi? Sai Trump ya kawo hari Najeriya da sunan zai ceci Kiristoci. Misali nake baku. Sai ya jefa bom a Zamfara, ya jefa bom a Sokoto, ya jefa bom a Katsina, ya ce kuma Kiristoci nake taimako. Da Allah, musulman Kano za su ƙyale Kiristocin Kano? Sai shi da kuka jawo ake kashe mu, ƴan uwanmu, ba za mu bari ba. Sai musulman Kano su auka Kiristocin Kano, sai musulman Bauchi su auka wa Kiristocin Bauchi, sai musulman Gombe su auka wa Kiristocin Gombe. Sai ya zaga kuma ba Kiristoci makamai, ya ce ku mai da martani. An gama da arewa, an mai da arewa makabarta, filin kisa, ko ba mai da filin kisa ba? Wannan shine buƙata. Wannan tarkon da aka ɗana kenan, amma ga alama Allah ya tona musu asiri. Akwai tarko na biyu mai kama da wannan wajen hatsari, shine tarkon Hausawa da Fulani. Hausawa da Fulani. A zuga Fulani da sunan kabilanci, a zuga Hausawa da sunan kabilanci. Kuma kuka lura an fara nasara. Yanzu da kuka kalli ƙungiyoyi na Fulani irin su Miyetti Allah da waye, wani Kautal Hore, sun karkata zuwa ga maslahar Fulani kawai, babu ruwansu da maslahar sauran al'umma. Su ma Hausa aka ce maza ku zo ku kafa naku ƙungiyoyi na Hausawa zalla, su ma sai su kafa ƙungiyoyin su na Hausawa zalla. Daga nan sai a fara samun rigima tsakanin wannan ƙungiyar da me wannan ƙungiyar. To Bature ya samu abin da yake so, Dama akwai waɗanda ya shirya, sai ce ku je ku kai wa Hausawa hari. In an je an kare, sai ya ce musu Fulani ne, dama maƙiyanku ne. Ɗan Fodiyo ma ya yanka kakannin ku ne ba ku sani ba. Ai da kabilanci ne Fulani suka yi jihadi, aka kashe su wane ne da su wane ne, aka kashe su Yunfa da su waye da su waye da su waye. Bahaushe shi kenan sai fusata ya ce an taɓa Hausawa, shi ma sai ya kai me, sai ya kai wa Fulani hari. To su yanzu an iso inda suke so a iso, shine an fara yin faɗan da sunan Hausawa na kare kansu, Fulani na kare kansu. To su ko lokacin za su shigo da nasu 'yan ta'adda, su ce musu mu kuma da Hausawan da Fulani ba mu so mu ga kwana ɗaya da sauran, duk ku kashe su. Saboda haka duk kisan da suka yi wa Hausawa, Fulani ne suka yi. Duk kisan da suka yi wa Fulani, Hausawa ne suka yi. Da haka sai an karar da Hausawan da Fulani. Wannan shine target ɗinsu. Shine me? Shine target ɗinsu. Kuma sun fara nasara. Tunanin ya shiga Hausawan, tunanin ya shiga Fulani. Ko ina tunanin yana da ya fara tasiri. Da malami ya tashi ya ce haramun ne kabilanci, sai a duba ga Fulatani ne ko Bahaushe ne. Daga an ga Bahaushe ne sai a ce ƙarya yake. In an ga Fulatani ne sai a ce ƙarya yake yi, kabilar sai yake yi wa. To arewacin Najeriya kuma kowa ce ma Bahaushe, kowa ce ma Fulatani ne. Shi yasa ake haɗa ma gaba ɗaya mana kuɗin goro aka ce Hausa Fulani. Wannan tarko ne aka ɗana mana. An ɗana mana tarkon mai yaƙi da Nijar. Da tarkon ya yi nasara, da yanzu Allah kaɗai san nawa aka kashe a Najeriya, nawa aka kashe a Nijar. Da yanzu ba arewacin Najeriya ba sai inda yake ba. Domin Nijar da ai da arewacin Najeriya ne ake makwabtaka. Bodan Nijar da Najeriya wajen kilomita 1000 ne. Duk kuma arewa ne. Kuma dukkan mu musulmai ne, yan uwan juna, ba ka iya raba mu. Rana ɗaya Bature ya zo ya ce ya yanka. Bayan Faransa da Ingila da Portugal da waye sun zauna a teburi suka ce to ku wuri kaza da wuri kaza mun bar muku, wuri kaza da wuri kaza namu ne. Suka zana map a takarda suka ce kawai mu je mu tabbatar da shi a ƙasa. Ko ba inda aka yi wa cin mutunci sai inda musulmai suke. Duk inda suka je suka yi wa saura 'yan uwansu mulkin mallaka, idan aka tashi suka dubi waɗanda addinin su ɗaya, al'adun su ɗaya, sai su haɗa su wuri ɗaya, sai su ba su mulkin kai don su ci gaba. Mu da kare aka yi gamin gambiza. Wa ke wa me? Gamin gambiza. Aka ɗauko wannan ana so a haɗa mu yaƙi. Yanzu da mutumin da ke Borno da mutumin da ke Difa a cikin Nijar, ya za ka iya raba su? Dukkan su musulmai ne, dukkan su bare bari ne, dukkan su Kanuri ne, yaran su ɗaya, addinin su ɗaya, al'adar su ɗaya. Bature kawai ya zo ya raba tsakiyar su, ya ce nan sunan shi Nijar, nan sunan shi Najeriya. Yanzu ake so a ba su makami su kashe juna. Idan ka zo Yobe, mutumin da ke Gaidan, Yunusari, Yusufari, ka tsallaka boda, mutumin da ke Maine a jamhuriyar Nijeriya, za ka kai raba su? Dukkan su bare bari ne, Kanuri, addinin su ɗaya, al'adar su ɗaya, yan uwan juna. Kawu na can tsallake, baffa na nan, suruki na can tsallake, ɗaya surukin na nan, ya Fendo tana can, ya Gwargwal tana nan, ya Gana tana can, ya Kura tana nan. Idan ka baro nan ka zo Mai Gatari, waɗanda suke nan tsallake cikin jihar Jigawa, Mai Gatari, Babura, ka tsallaka ka shiga cikin Nijar, tun daga Jeka da Manda, Katurje, Digas, Magarya, duka al'umma ne guda ɗaya, ‘yan uwan juna. Malam Alhassan sai da Allah ka gafarta mashi, danginsa na uwa suna Digas a cikin Nijar, danginsa na uba suna Mai Gatari a cikin Najeriya. Bature ne kawai ya zo ya raba. Idan ka bar nan ka zo Daura, Ka ɗauki Daura, Mai'adua, ka zo Kwangaran, ka tsallaka Mai Mujiya, da duk garuruwan da ke area wurin, dukkan su mutane guda ɗaya ne, har ka dangana da Damagaran. Sunan ma Daura da Magaran, zaka ji abu guda ɗaya ne. Tarihin su ɗaya, yaren su ɗaya, addinin su ɗaya, al'adar su ɗaya, ƴan uwan jini gaba ɗaya haɗe. Amma aka ce sai an haɗa yaƙi tsakanin su. Idan ka zo Katsina, Jibiya, idan ka tsallaka ka shiga Nijar, Ɗan Isa, har ka dangana zuwa Maradi, kai sarkin Maradi ma kusan sunan shi Sarkin Katsina ake ce mashi. Sarkin Maradi sunan shi Sarkin Katsina Maradi. Sabon sarkin da aka nada a can baya, ni na je na masa walima sarauta da aka nada shi, sunan shi Sarkin Katsina Maradi ake ce mashi. Saboda da Katsinan da Maradi duka ɗaya ne. Duk su Janar Buhari ne da Yar'adua nan, duk wanda ka sani dangin su rabi na nan tsallake, rabi na can tsallake. Har shugaban kasa sai a yanzu haka muna da minista a nan daga jihar Borno, shi minista ne a nan gwamnatin Najeriya. Akwai cousin brother nashi, shi kuma auditor general ne shi kuma a gwamnatin Nijar. Dan wa da dan kane ne, to ba shi ne. Idan ka shigo Sokoto, ka ɗauki mutanen Illela, Wauru, ka tsallaka ka shiga Nijar, mutanen Konni, har ka shiga Tsarnawa, har ka wuce gidan Iddar, duka wayannan mutanen al'umma guda ɗaya ce, al'umma ce guda ɗaya. In ka bar nan ka shiga Kebbi, tun daga kan Giwa har ka je Bacaka, ka tsallaka can har Kware Mai Ruwa, duka al'umma guda ɗaya ce. In ka tsallako Bunza, Kamba, ka tsallaka Nijar ka shiga Gaya, duka al'umma guda ɗaya ce. Amma ka zo sai ya hana mu yaƙi. Da yanzu banda Allah da ya halice mu, babu wanda ya san mutum miliyan nawa suka mutu. Saboda addu'a da taimakon Allah, har yanzu akwai al'ummar da Allah yake ƙauna a cikin al'ummar mu, Allah ya tsare. Wannan tarko an rinka ɗana mana shi kenan, in ba sun wargaza Najeriya ba hankalinsu ba zai kwanta ba. Me yasa suke so sai sun wargaza Najeriya? Ba ƙasar da ta dame su yanzu a duniya kamar Najeriya. Amerika ba ta san mu, Faransa ba ta san mu. Faransa ya za a yi ta so mu? Duk ƙasashen da ke kewaye Najeriya ƙasashen Faransa ne. In kai nan akwai Nijar, in ka matsa nan Burkina Faso, in ka matsa nan gurin Benin Republic, idan ka zagayo ta nan gurin Kamaru, idan ka zagaya ta can Chadi, dukkan su ƙasashen da suka kewaye Najeriya renon waye? Faransa nan bata daina musu mulkin mallaka ba, arzikin su take kwashewa. Najeriya ita ta wayar da kan duk waɗannan ƙasashen, ita ta wayar da kansu. Abin da ake yi da yanzu ba zai yiwu ba. Sanda suke yi wa Nijar mulkin mallaka, ba fa wancan tsohon mulkin mallaka ba, kamin tura su kore abin sojoji su kore su, kamin su Chadi su kore su, Faransa, wutar lantarkin Faransa da kai ana cewa za a yi shekara 50 ba taɓa ɗauke wuta na minti ɗaya ba. Duka uranium ɗin ƙasar Nijar ne, da shi ake kunna wutar, da shi ne uranium ɗin Nijar ne. Abinda take sayan uranium na Nijar 0.8 euro, da shi take sayan riɗili na uranium ɗin Nijar. 0.8 euro shine misali zan bamu, ka ce naira 800. Naira nawa? 800. To uranium ɗin Nijar ya tare musu kashi 80 cikin 100 na wutar lantarkinsu. Sauran kashi 20 cikin 100 a ƙasashen Turawa za su je ta siyo. Kun san nawa za ta siyo a ƙasashen Turawa? Can kuma za ta sai kowane riɗili ɗaya euro 200. Nan za ta saya naira 800 daga Nijar, can kuma za ta saya naira 200,000.
Kuma na Nijar ɗin ya fi wancan kyau. Amma wanda misali in ta sai mudu ɗaya naira 800, to mudu ɗaya kuma domin ta cike gibin da ya saura, bayan ta samu kashi 80 cikin 100, ta cike sauran kashi 20 ɗin, in ta je ƙasashen Turawa, in za ta siyo daga Europe, sai ta saya euro 200, naira 200,000. Wannan naira 800. Wace irin bauta ce? Wani irin zalunci ne wannan? Ba shi kuma zai ba ku mamaki ba. Ba zuwa za a auna musu a ce ga wannan shine a su ne za su je su haƙa su ɗiba. In sun ɗiba sai su ce mudu kaza muka ɗiba.
Kuma ba kuɗin za a ba su a hannunsu.
In sun ɗebi buhu 50 suka ce buhu 7 muka ɗiba, ba wanda ya sai ce ƙarya ne. Daga inda suke haƙa sai jirgi sai ƙasar su. Kenan maganar 800 ɗin ma ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? To ba shi ne matsala kaɗai ba. Wannan 800 takwas ɗin idan aka haɗa aka yi lissafi aka ce to ga kuɗin ku. Dama in za a yi cinikin, ba za a yi cinikin a Nijar ba, sai an je Paris, a can za a yi cinikin. Ministan kasuwanci sai tashi je Paris, a can za a je a yi. Da Allah, Alhaji, kana zaune a birni, ba ƙauye yana zaune a ƙauyen su, sai ya haifi ya kyakkyawa, sai ka ganta kana so. In za a ɗaura auren, ƙauyen za a je a ɗaura garin ubanta ko kuma a nan birni gidan Alhaji za a ɗaura? To saboda zaluncin Faransa, a gidan Alhaji za a ɗaura auren, sai dai shi uban yarinya ya taso yanzu. To bayan haka idan aka lissafin kuɗin kaza ne, na je har gidan uranium na Nijar da ke birnin Paris. Duk ariyar ba gini mai kyan shi. Duk Nijar gaba ɗaya babu gini irin wannan ginin, kam Nijar gaba ɗayanta. Kuma da kuɗin su aka gina shi a Paris, inda nan za a je a hada-hadar cinikin uranium ne. Idan aka lissafi sai aka samu cewa eh, to kuɗin ku naira miliyan 40 ne. To ba za a ba su miliyan 40 ɗin ba. In an haɗa wani 800 800 800, in aka ga sun kai miliyan 40, sai a ce rabi za mu ba ku, sauran rabi ko bai da hankalinku ba, hankalinku bai gama nuna ba, za ku yi almubazzaranci. Shi sauran rabi mu za mu aje. Duk abin da kuke so ku yi da shi sai kun rubuto kun kawo mana, mun duba mun gamsu, sai mu ba da approval, sai mu tsakura muku. Yanzu matarka ce, sai ka je ka wahala ka karɓo albashi, sai a ce ita za a ba ta aji. Idan kana buƙata kai mijin sai ka rubuta, sai ta dan san maka, sai ka je ka biya buƙata. Da Allah, wani ne da hankali ya kai wannan? To ba shi zai fi baka haushi ba. Duk mun yadda a ba su rabin. To in an zo biyan su rabin, ba za a biya su da euro ba, saboda kuɗi ne mai daraja a duniya da za su iya zuwa su yi kasuwanci a duniya su bunƙasa tattalin arzikin su. Sai a zo a ɗabi itatuwan garin su, a je a kai wa inji ya niƙa, sai a yi takardu, sai a musu fenti a nan Faransa, sai a buga ce to wannan shi sunan shi saifa, to shi za mu baku da shi za ku je, shi ne da shi ne kuɗin da za a biya ku da shi. Ba za mu biya ku da kuɗin gaskiya ba, da kuɗin saifa za mu biya ku. Dan Allah ku faɗa mun, a wannan ƙarni ne fa ake wannan, ake bauta masu wannan bautar. Daga ran da suka kori Faransa daga Nijar, ina magana da sarkin Hausawan Paris, shi ne mai masaukin mai da muka je Faransa, ya ce wallahi sau uku ana ƙara mana kuɗin wutar lantarki yanzu a Paris. Daga ran da Nijar ta kore, sau uku ana ƙara kuɗin wutar lantarki. Ya ce har ya kai ga ana ƙoƙarin a zanga-zanga a Paris saboda tsadar kuɗin lantarki. Kuma dama sun ce wasu zo ne suna taimakawa mutanen Nijar, suke taimakon Nijar. Yanzu Nijar ta kore su kuma sun shiga halika kalika yi, Nijar kuma sai ci gaba take yi. Kenan duk zaman da aka yi bawa ke taimakon wani. Duk sanda Bature ya ce bari in zo in taimake ka, zai kashe ka ne. Ƙarya yake. To ƙasashen nan yanzu dukansu yana ta ƙara wayewa. Mali ta balle, Burkina ta balle. Babu hatsari kamar wannan area. Kun san dalili? Duk gwal da ake ɗiba, zinarin da ake ɗiba kai Faransa, daga wannan area ne. Domin wannan area ita ce ake cewa Songhai Empire a baya, daular Songhai. Su Mansa Musa, Mansa Kankan Musa, daga Songhai Empire, daga wannan area ne. Mansa Musa sai da ya zama duk duniya ba mai kuɗinsa, shugaban ƙasa duk duniya babu mai kuɗin shi.
Ya taɓa yin tafiya zuwa aikin hajji, raƙumi 600 yawa laftun gwal, raƙumi 600, kowane raƙumi gwal aka lauda masa. Da ya shiga ƙasar Masar, sai da farashin Masar, sai da farashin gwal, farashin zinari ya faɗi a Masar saboda kyautar zinari da ya Masar. Tun lokacin Turawa suka damu ina ne asalin zinari da yake. Wani wuri da suka gano a Burkina, zinari ne kwance a wurin. Duk ƙauyukan da ke wurin haka aka tada su, aka kewaye wurin, baka saka shiga ba. Aka yi wata irin airport ta gaugawa, har wanda aka ba kwangilar airport ɗin na san shi, mutumin Nijar ne, mai masauki na ne, na je Nijar, na san shi. Airport ta gaugawa, jirage ne kawai ake laftawa zinari ana fita da shi. Ƙasar babu wanda ya sai zo kusa da wurin kafin ta Tore su kore su. Waye ne Tore? Ibrahim. To kamin Tore ya kore su, akwai wani limamin mu ya ce shadda ake tona a gidan shi, aka samu wani dunkulen zinari ya kai buta. Aka ce ya kai, ce bai sai fito ba, Turawa za a kama ni. Ya ce na ɓoye ƙarƙashin gado. Ya ce na samu wata saya, wani zarto na aji. Ya ce in dai brok sai ya shiga ƙarƙashin gado, sai ya yi ƙiƙir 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 ƙiƙir, sai ya yanko, sai ya ɓoye sa cikin kayan fita. In na je na sayar, na dawo, in sai buhunan shinkafa, a sai raguna da za a riƙa yankawa, a sai komi da manyan manyan riguna. Na ci gaba da fantamawa. In ya ƙare, sai sake shiga ƙarƙashin gado ya ɗauko zarto na. Kuna ji, yanzu gwamnatin Burkina Faso, Ibrahim Traore, ya ce duk ɗan Burkina an ɗauki nauyin karatunsa tun daga firamare har ya digiri. Aka ce ina za ka samu kuɗi? Ya ce na san inda zan same su. Wannan zinarin ne. Bature yana kallo, babu dama ya taɓa. Duk zinarin da suke da shi na bai kai zinarin da ke Najeriya ba. Jihar Zamfara gaba ɗaya kan zinari take, da duwatsun da sun fi zinari tsada, sun fi zinari, sun fi diamond. Ko da na ji Hamza Abdul Safa yana faɗin wani dutse da ake samu a wurin, riɗili ɗaya na wannan dutsen sai ya saya maka riɗili 100 na zinari saboda tsadar shi. Akwai wani aboki na, Dr. Sadiq, mutumi na ne, a jirgi muka haɗu da shi. Lecturer ne yanzu haka a jami'ar Cardiff da ke ƙasar Ingila. Zamanin Buhari, Buhari ya so ya zo ya bashi minista na mining na Najeriya. Ya ce ba zan zo kawai ka haɗa cikin tsofaffi da ba san me suke ba ka ce zan yi aiki tare da su. Ya ce yanzu wajen jami'a 20 nake yi wa consultancy a duniya. Ban ma da lokacin. Ya ce ma ne ce sai wata 6 bai yi sallah raka huɗu ba saboda kullum kan hanya nake. Sai ƙasar kullum kan hanya yake, ƙasar yake. Ya ce mai idan na zo Zamfara in zan tafi, ya ce ban da buƙatar sai na zo da kuɗi. Ya ce abokina zan ɗauka kawai mu ɗan shiga fiko. Ya ce ko gatari ban ɗauka. In zagaya bakin gari dan tsintsinto duwatsu. In ba bature ya bani kuɗin da zan biya business class da nawa da iyalai na da komai, kama hanya tafi Ingila. Ya ce ko magirbi ban ɗauka. Saboda arzikin da ke zube a wurin. Ba mu yi karatu ba, mu san amfanin su ba. Ya ce akwai wasu suna tonar rijiya suka tsinci wani dutse, ba san menene ba, suka ga yana kyalkyali suka kawo mu. Suka ce ga sun tsinto. Na duba, ya ce dutse ne mai tsada. Ya ce na je na sayar wani bature, sai da na tona musu borehole guda 40. Area da ba ruwa, borehole 40 na tona musu da ɗan wannan dutsen da aka tsinto ana tona rijiya. Sai ce haka ni ma na samu abin da zan kimtsa kaina in koma Turai. Dukiyar da ke kwance kenan. America yanzu ta bushe, bashi ya mata yawa. China ta wuce ta. Tana so ko da tsiya-tsiya sai ta nemo kuɗi. Ina za a nemo su? Ga su nan kwance a Najeriya. Ɗan Najeriya bai karatu bai san ya za a yi da shi ba. Dan me ba za su zo kashe ɗan ta'adda ba? Kuma idan har suka shigo cikin Najeriya suka samu shiga, shiga Nijar zai ba su wahala. Bayan sun kwashe dukiyar Najeriya, za su kwashe Nijar kuma za su kwashe ba. Shiga Burkina zai ba su wahala. Kenan ina ne strategic Najeriya? Nan ne inda ya kamata. To ba ruwan shi da Kirista ko musulmin Najeriya.
Kuɗi kawai yake nema. Kuma ko jinin waye za a zubar a nemi wannan kuɗi. Allah ka tsare jinin mu. Saboda haka ku yi ta addu'a Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Kar ka tsaya kana jiran wai sai gwamnati ta baka kuɗi zaka addu'a Najeriya ta zauna lafiya. Kai kake da buƙatan addu'ar yanzu fiye da shi wancan. Shi ya riga ya kwasa ya tara, su kuma yan jari hujja ne. Abin da suke buƙata su ba shi tsoro ya tafi ƙasar su. Abin da ya tara a raba biyu, su kwashi rabi, su mai rabi. Ba za yi wannan ba sai sun hana shi, sai sun tada mana hankali daga nan. Kai ne yanzu kamar Najeriya baka san da zaka je ba. Yanzu taron kuna ko da ko passport bai da shi. Oh, su suka fi yawa. Passport ma bai da shi. To yanzu kai da ko passport baka da shi, akwai hatsari kamar a rikici kana nan. Akwai wanda ya kamata ya addu'a kamar kai? Ai ko mu dole mu tsaya mu addu'a Najeriya ta zauna lafiya. Annabi Ibrahim duk addu'a da yayi wa Makkan nan, matarsa ɗaya ce da ɗansa ɗaya a Makka. Amma ya hada da bacci yana addu'a Allah ya kawo arziki a wurin, ya zauna da wurin lafiya. Matarsa ɗaya, ɗansa. Kai matanka nawa ne a nan, ƴaƴanka nawa? Kuma duk suna nan. Da kai da su ba mai passport. Wanda yake da passport ma tsohuwar visa ce da aka je ake haji ko umra, ko ta expire. Yau ita rikice bai san inda zai je ba. Ni yanzu ina da visa Ingila shekaru. Daga nan zuwa shekara 10 zan shiga Ingila ban da buƙatar neman visa. Har shekantaka America nan, daga nan zuwa shekara 5 zan je America ban da buƙatar visa. Duk ƙasashen Turan nan, daga nan har shekara 3 ina so in shiga ban da buƙatar visa. Saudiya daga nan har baɗi ina so in shiga ban da buƙatar visa. Turkey daga nan har baɗi ina so in shiga ban da buƙatar visa. Idan kaddara ba kaddara ce ta riga fata ba, kana jin ban fika chance na zuke ba? Kuma ban rasa yar ajiya ƴar kaɗan ne haka nan wacce in ta ɓaci zan biya tiket ɗin jirgi. In na ga dama ma sai na tsallaka na shiga Nijar, daga Nijar da tukuna sannan zan tafi airport da tsallaka. In mun ce ku yi addu'a ku ce kuɗi aka ba su, baka da hankali. Baka sai da duniya ta rufa ba gaba ɗaya. In yau na ɗebi iyalai na guda biyar ko shida, matana da 'ya'yana, na tafi Saudiya, dukkan mu ba mai biza. Ina da biza Ingila, da na zo airport ban da buƙatar biza na. Daga na zo airport zan je visa on arrival ne. Da na miƙawa Balarabe yana dubawa, abin da zai ce fi Schengen, ya ce fi Schengen, fi UK, ya ce akwai. Hal ista'amalaha? Ce na'am ista'amalaha. Hal hiya fi salahiyatiha? Iya tambayoyin da zai gina guda uku. Da na ce na'am, ya ce masha Allah, masha Allah. Abin da zan biya shi duka riyal 500, ya buga mun biza shekara ɗaya. Duk iyalai na ya buga musu biza shekara guda. In mun shiga har shekara ɗaya babu da matsala. Ka san ko na makale jikin Ka'aba nan shekara guda, ka san ba sai na faɗa maka ta'adi da zan yi da addu'a ba. Kai ka fi kowa buƙatar Najeriya ta zauna lafiya. Ni da kai da bamu da gata, mu muka fi kowa buƙatar Najeriya ta zauna lafiya. Mu muka fi kowa buƙata. Mu tashi tsaye ba dare ba rana mu ta addu'a. Ya Allah, duk mai son tada hankalin Najeriya, Allah ka tada hankalin shi shi kadai. Ya Allah, duk shugaban da ya sakaci aka ci gaba da zubar da jinin al'umma, alhali Allah ya ɗora masa mas'uliya, amma sakacinsa ya sa aka yi ta zubar da jinin al'umma, Allah kai magani shi. Duk jami'in tsaron da gangan ya sai da jinin Najeriya. Yanzu jihar Kebbi da za a kwashe 'yan matan jihar Kebbi, gwamnan ya fito ya faɗa, saura minti 25 a kwashi 'yan matan, aka janye duk sojojin da ke wurin. Sojojin da ke gadin makarantar an janye su daga wurin da minti 25, kidnappers suka yi so suka kwashe su. Ko ɗazun nan na ga ana ta zafin kai a majalisa. Wani sanata daga kudancin Najeriya, ba daga arewa ba, ya ce ya za a ce wai har yanzu muna zaune nan muna tattaunawa banza da wofi, a janye sojoji minti 25, a kidnapping yara guda 25 'yan mata, ko muna nan muna tattaunawa har yanzu ba a gano wane ne ya ba da umarnin da aka janye sojojin ba. Ya ce me amfani tattaunawa mun? Ado Doguwa da ya miƙe a majalisa ya ce gaba ɗaya majalisa ba a rufe ta. Ɗan Majalisa ne ya ce, "Speaker, majalisar nan in dai ba ɗau mataki akan wannan abin da ke faruwa ba, ba ta da amfani, a rufe ta, kowane shege koma gida." Mai ta addu'a sojojinmu da ke da kishi, akwai masu kishi suna nan suna ba da jinin su ana kashe su saboda tsare rayuwar mu. Ya Allah, duk sojan da ke kishin 'yan Najeriya da Najeriya ya ba da ya sadaukar da rayuwarsa domin kare 'yan Najeriya, Allah ka taimake shi. Ya Allah, ka taimake shi. Idan wani abu ya same shi, Allah ka sa ya zama kafara a gare shi. Duk shugaban da ke da kishi, ko ɗan majalisa ko sanata, ya ba da gudunmuwa domin ya ga bala'in da ake ciki da matsalolin da ake ciki an fita daga cikinsu, Allah ka masa albarka, ka taimake shi, ka sa albarka a cikin shugabancinsa. Duk wanda ya yi amfani da damar da ya samu yawan zaman lafiyar Najeriya kafar angulu, Allah ka yi magani shi. Ya Allah, duk shehun malamin da ya ba da gudunmuwa ko wani fasto da ya ba da gudunmuwa don Najeriya ta zauna, Allah ka masa ta zauna lafiya, Allah ka masa albarka. Duk wani malami ko wani fasto da ya yi zagon ƙasa aka haɗa kai da shi domin a kawo rashin zaman lafiya a Najeriya, aka sai da gulma domin a hana Najeriya zaman lafiya, ku ta wannan addu'a ba dare ba rana. Duk munafikin da akwai hannunsa a cikin wannan rashin tsaro na Najeriya, Allah ka hada shi da bala'i. Ya Allah, bala'in da ka tanada wa su Fir'auna da Hamana, Allah ka ɓantaro ka manna mashi. Allah ka sa a yi tsunami a cikin gidan shi. Bala'in da ke jahannama tun daga nan Allah ka ɗebo ko cikin kwankwalati ka zuba mashi. Mai ta addu'a sallolinmu da dare, mai ta kuka, mai ta roƙon Allah. Allah zai ji tausayin mai kawo zaman lafiya cikin wannan ƙasa. Duk wani shugaban da yake ba da gudunmuwa, ko basarake da yake ba da gudunmuwa, ko ɗan siyasa da ke ba da gudunmuwa domin Najeriya ta zauna lafiya, a ceci jinin bayin Allah nan da ake zubarwa, Allah ka taimake su. Wanda kuma da hannun shi a ciki, Allah ka yi maganin matsiyaci. In rawani ne, Allah ka warware rawani. Idan kujera yake takama da ita, Allah ka masa one blow seven nine, ka tunkuɗo matsiyaci ne kan kujerar. In ɗan siyasa ne ya yi kan tafi da rayuwar al'ummar Najeriya don buƙatar sa na siyasa, Allah ka yi disappointing ɗinsa politically. Kar ka bashi burin sai na siyasa ya cika har ya bar duniya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
In Allah ya kai mu gobe, akwai wa'azin jiha da za a gabatar.